19 ne ko? 19 ga watan huɗu shekara ta 2000 daga mikuran ne. Haka da an daga haka sai ta bari. Bar shi shikenan yayi haka. Bari mu gani. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Karatun baya mun tsaya daidai aya ta 13. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 14. Allah ta'ala ya ce wa minal ladina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukiru bih. Fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Wa sawfa yunabbihum Allah bima kanu yasna'un. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa minal ladina qalu, kuma daga waɗanda suka ce inna nasara, lalle mu nasarawa ne, akhadna mithaqahum, Allah ya ce su ma mun karɓa alƙawarin su akan me? Akan cewa da suka yi su nasara ne, ma'ana su masu taimakon Annabi Isa ne. To Allah ya ce mun karɓa alƙawari, tunda kun ce alƙawarin mu da ku za ku taimaki Annabi Isa, to ku taimaka mashi. Su ma Allah ya ce fa nasu hazzan mimma dhukiru bi, sai suka mance rabo daga cikin abin da aka tunatar da su game da shi. Fa gharaina bainahum al'adawata wal baghdha'a, Allah ya ce sai muka tunzira kiyayya da keta da gaba tsakaninsu ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un, Allah ya ce kuma da sannu sannu Allah zai ba su labarin duk abin da suka aikata. Malam ya ce ma'anar wannan aya shine ai wa kama akhadna 'ala al-yahudi, kuma kamar yanda muka karɓa ga Yahudawa al'ada alkawari wal mithaqa da kuma yarjejeniya, wa kadhalika akhadna, haka muka karɓa alkawari 'ala alladhina qalu inna nasara, akan waɗanda suka ce lalle mu masu taimako ne ne Isa ibn Maryam, ga Isa da Maryam. Wa zakku anfusahum, kuma suka tsarkake kansu bil imani billah, da imani da Allah, cewa su mu'mine ne sun ba da gaskiya da Allah, suka zanki faɗin haka nan. Wa rusulihi, kuma sun ba da gaskiya da manzannin Allah, haka suka zanki faɗi cewa dukkan manzannin Allah sun yarda da su. Wa ma ja'u bihi, sun tsarkake kansu da cewa sun yi imani da dukkan abin da manzanni suka zo da shi. Wa naqadul ahda, sun wannan abu kuma Allah ta'ala ce sai suka saba alkawari, suka warware shi. Bayan sun ce su masu imani da Allah ne da manzannin shi da littattafan da Allah ya ba manzanni su zo da su ga mutane, to kuma sai suka tada wannan alkawarin. Ma'ana dai su ma kamar Yahudawan suke wurin warware alkawari. Bana su sai suka mance hazzan rabo mimma dhukiru bih, daga abin da aka tunatar da su game da shi. Nisyanan ilmiyan, mantawa ta ilimi, ma'ana karatun gaba dai sun mance shi. Karatun da ke cikin littattafan da Allah ya saukar da su ga annabawan da suka yi imani da su, sun mance karatun gaba dai, duk karatun ya zube. Wa nisyanan amaliyan, da kuma mantawa ta aiki, ma'ana babu sanin kuma babu aiki, duk gaba dai sun zudda su gaba ɗaya. Bayan kuma su suka dora ma kansu cewa lalle sai sun taimaki wa Allah. Ya ce wa minhum man ahada Allah lana tara min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw hum mu'ridun. Daga cikin su akwai wanda ya ma Allah alƙawari cewa lalle in Allah ya ba mu, lalle sai mun yi sadaka, sai mun yi taimako, sai mun zamanto daga cikin mutanen ƙwarai. Allah na ba su shikenan sai suka yi ruwa. To irin abin da su ma nasarawa suka yi kamar yadda Yahudu suka yi, kuma irin abin da shi ma ana samun shi a cikin me al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah.
Ai sallatna ba'dahum ala ba'd, mun sallada sashen su akan sashi, mana mun sa waɗansu sun fi ƙarfin waɗansu tsakaninsu. Shine ma'anar mai fa'aghraina, muka ingiza, muka tunzura su. Wasara bainahum min ash-shurur, ya kasance tsakaninsu akwai sharrurruka da suke ta faruwa, wal ihan, da kuma ainihin abubuwa irin na gaba, irin na keta, irin na bakin ciki, irin na kiyayya. Ma yaqtadi bughd ba'dihim ba'dha, abinda yake hukunta kiyayya sashi da sashi. To idan sharruka suna faruwa tsakaninmu, ai kaga dole a samu kiyayya, dole a samu keta tsakaninmu, ko ba haka ba? Tsakaninmu idan akwai ruwa, idan wani zai samu ya hana wani, mi zai hana a yi keta tsakaninmu? Mi zai hana a zubar da jini saboda haka? Ka kwana ƙoshi, makwabcinka ya kwana da yunwa, yana da ɗiya maza, yana da ɗiya mata. Mi zai hana waɗannan 'ya'yan a samu wanda za a lalacewa cikinsu, tunda kai ba ka da abin da za ka ba su, kuma kayi kayi baka samu ba? To sharrika kenan, rowa sharri ce, ba alheri ba ce. Ka riƙe ka kyankyankyan da abu, ka ci ka ƙoshi, alhali gabanka ko damanka ko hagunka ko can bayanka akwai talakawa waɗanda wanda aka ci aka raga ɗin a basu. Ba wasu an basu wanda za su dafa, a basu wanda aka ci aka raga na yaran ma, waɗanda yara suka ci suka yi kace-kace da shi, in suka samu daɗi za su yi. To sai mu hana gaba ɗaya. Sai shaidan ya raya ma, yanzu ka ba su irin wannan abincin, yara sun yi kace-kace da shi, ya gara ma a zidda shi, wulakanci ne in ka ba su ka. Sai shaidan ya sa ka wannan ruwan, kuma sai ya hana ka, tunda nan wulakanci ne, to ka girmama su mana. Nan ma sai ya ce kuma kakka yi. To abin da ke hasa ƙiyayya da ƙetare gaba tsakaninmu kenan. Allah ya kiyaye. To haka su ma sharrurruka da abubuwa irin na ƙeta da bakin ciki suka bari tsakanin, sai suka haddasa masu ƙin junansu, wa mu'adata ba'dihim ba'dan ila yawmil qiyama, da kuma ƙiyayyar sashen su da sashi har zuwa ranar alkiyama. Wa hadha amrun mushahadun, mala ya ce wannan al'amari ne wanda an gane shi da idanu, ya faru. Fa innan nasara, domin nasarawa, lam yazalu, basu gushe ba, wala yazaluna, kuma ba za su taba gushewa ba, fi bughdin, a cikin gaba ba, wa adawatin, da kiyayya, wa shiqaqin, da kuma saɓani. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa fa aghraina bainahum al-adawa wal baghdha ila yawm al-qiyamah, haka kuma abin ya faru. Wa sawfa yunabbihum Allah, kuma da sannan Allah subhanahu wataala zai ba su labari bima kanu yasna'una, da abin da suke aikatawa. In kana waje ne kana ganin, sai kai dibin tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kana tsammanin su wato suna riƙe da juna, suna da haɗin kai tsakanin su, amma idan ka shigo ciki sai ka gane cewa ba haka nan ba ne. Allah ya kiyaye. Wa yu'aqibuhum alayhi, idan Allah ya ba su labarin abin da suka aikata, to kuma sai Allah subhanahu wataala ya masu uquba, ya masu sakamako akan abin da suka aikata mara kyawu din. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah ta'ala ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, ma'ana yahudu da nasara kenan. Qad ja'akum rasuluna, manzanmu mai girma mai daraja ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran, yana muku bayanin da yawa, mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, daga cikin abinda kuka zamanto kuna boyewa na littafi, wa yafu an kathir, kuma yana yafewa daga abubuwa ma da yawa da kuke boyewa. Qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga Allah subhanahu wataala, wa kitabun mubin, kuma littafi wanda yake bayani dalla dalla shi ma ya zo muku. Mala ya ce lamma zakara ta'ala, yayin da Allah ta'ala ya faɗi ma akhadahu Allah, abinda Allah ya karɓe shi, alalil kitabi, akan ma abuta littafi, min al Yahudi wan nasara, bin duka da Yahudi da nasara, Wa annahum naqadu dhalika, cewa lalle su sun warware wannan alkawari da Allah ya karɓa gare su, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin su. Yayin da Allah ya faɗa mana haka, amarahum, sai Allah ya umarce su jami'an gaba ɗaya, an yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dukkan su gaba ɗaya, domin shine annabin ƙarshe wanda Allah subhanahu wataala ya aiko, daga shi babu wani annabi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah shine ƙarshen annabawa, bayan shi babu wani annabi da Allah zai aiko. To sai Allah ya ce ku da ku yi imani da Annabi Musa, kuka yi imani da annabi Isa, to ku kuma ku ba da gaskiya da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarshen annabawa. Wahtajja alaihim, kuma Allah ta'ala ya kafa masu hujja bi ayatin, da wata alama, qati'atin, alama wadda take mai yanke shakku, dalatin, kuma alama tana yin nuni ne ala sihhati nubuwatihi, a bisa ingancin annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahiya, ita wannan alama din, annahu yubayyinu lahum kathiran, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yana masu bayanin abubuwa da yawa, mimma yukhfuna anin nas, daga abin da suke ɓoye ma mutane ba su bayyana ma mutane shi, na sha'anin manzo Allah din, na sha'anin cewa manzo Allah shine annabin ƙarshe, da alamomin shi, da inda za a yi zaunawa, da halayen shi, da ɗabi'un shi, da ayyukan shi, duk yana cikin littattafansu, amma sai su ɓoye. In an zo karatu sai su ce ba da shi ake ba, da wani ne ake. In suka ga wato lalle kai mai hankali ne, ba za a ma wuri-wuri ba, sai su ce ma to abin haka yake, amma ka ga ba daga cikin me yake ba, aka ba za mu yarda da shi. Amma ka ɗauke ka wawa sakare baka sa abin da sai a ce ba da shi ba ne, har yanzu bai zo ba. Hatta anil awam min ahli millati, suna ɓoyewa har ma daga gama garin mutane waɗanda suke ma'abuta addinin su ma duk suna ɓoye masu. Fa idza kanu humul mushara ilaihim, idan suka zamanto su ne waɗanda ake nuni zuwa gare su, su waɗannan malaman nasu, fil ilmi, a cikin ilimi, wala ilma inda ahadin, kuma babu ilimi a wurin wani, fi zalikal waqti, a wannan lokacin babu ilimi wurin kowa kafin zuwa manzala sallallahu alaihi wasallam, illa ma indahum, sai dai abin da ke wurin su na ilimin. Kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda za ka jin bayanin annabin ƙarshe sai wurin su, domin cikin littattafansu an riga an yi bayanin zuwa annabin ƙarshe da alamomin shi, da halayen shi, da siffofin shi, da komi na shi, da wurin da zai zaunawa, da mutanen shi. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu tsananin gaba ne akan kafirai, masu tausayi ne tsakaninsu. Tarehum ruk'an sujjada, zaka gansu suna ruku'i suna sujada. Yabtaguna fadlan min Allah ridwana, suna neman falala daga Allah kuma suna neman yarda daga Allah. Simehum fi wujuhi min athari sujudi. Allah ya ce alamominsu a cikin sujada yana nan me daga cikin ainihin cikin fuskokinsu, a cikin me, a cikin goshinsu wurin sujada. Daga cikin kowan sujada zaka gane alamominsu. Sai Allah ya ce zalika mathaluhum fit tawrah. Allah ya ce wannan shine misalin sa a cikin littafin at-taura, wa mathaluhum fil injil, kuma shine misalin sa a cikin Linjila. Gaji. Ba annabi shi kadai sallallahu alaihi wasallam, hatta sahabban shi sai da aka bayanin yadda suke a cikin littafin at-taura da Linjila. Saboda in ba wurin su ahlul kitab Yahuda nasara ba a wancan lokacin ba za ka taba samun gamsasshen labari game da annabin ƙarshe ba sai wurin su. To kuma su ɓoyewa suke, saboda sun riga sun karanta cewa balarabe ne, ba bani isra'ila ba ne. Su ko mutane ne waɗanda suka gina addinin su akan ƙabilanci, akan shugabannin ƙabilunsu, shugabannin addinin su zo su zamanto daga cikin ƙabilunsu, daga irinsu, ba daga waje ba. Bal Harisu alal ilmi, wanda yake da kwaɗai akan ilimi, La sabila lahu, babu hanya gare shi, ila idrakihi, ya zuwa ya samu wannan ilimin, illa minhu, sai dai daga wurinsu. Duk kwaɗayinka, duk yadda kake so ka zan malami a wancan lokacin, ba inda za a zo a koya ma karatu, don Larabawa ba su karatu, ummiyina ne, jahilai ne, ba su iya rubutu ba su iya karatu ba. Saboda babu inda za ka zuwa a koya ma karatu, a koya ma rubutu, ka kware ka zan malami, sai wurin Ahlul Kitabi. To kaga kenan idan Allah ya taƙaice ilimi a wancan lokacin a cikin su kadai, ba inda za ka samu wani malami inda ba wurin su ba. Sai malam ya ce to fa ityanur rasuli sallallahu alaihi wasallam, zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bi hadha alqur'ani alazim, da wannan alqur'anin mai girma, alladhi bayyana bihi, wanda da shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma kanu yatakatamunahu bainahum, abin da suka zamanto suna ɓoye majunansu tsakaninsu, ana ta rufa rufa da shi ba a bayyanawa. In an kawo ga bayanin halayen shi da siffofin shi, sai dai a karanta a wuce, kuma za a ce mu ma muna jira, kuma sun san a ina ne manzon Allah zai bayyana sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ummiyun, alali annabi sallallahu alaihi wasallama bai iya rubutu ba, ummi ne, la yaqra'u, bai iya karantawa, wala yaktub, kuma ba iya rubutawa a lokacin da ya zo. Kuma an san cikin garin Makka gaba ɗaya bai da malami, babu wanda ya koya mai karatu ko rubutu. To zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama da alkur'ani mai girma, yayi karatu kuma yayi bayani ma, yayi bayanin abubuwan da ke cikin littattafansu. Kaga wannan mu'jiza ce. Dare dai Allah subhanahu wataala mai da manzo Allah annabi, ya mai da shi malami, ya mai da shi wanda ya fi kowa karatu. Duk shekarun da kai, to manzo Allah ya zo ya wuce ka da sani. In ka haife shi, in ka yi jika da shi, in ka yi furfura ka tsuba a cikin ilimi, to manzo Allah rana ɗaya Allah ya sa ya wuce ka, ya tsere maka, ya fi ƙarfin ka ilimi. To mina dalil dalail, mala ya ce yana daga dalilai waɗanda suka fi nuni alal qat'i bi risalati, abu sa yanke hukunci da manzancin manzo Allah. Ma'ana mala yana so ya ce ma dangin annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma manzo Allah gaba ɗayan su, mutanen Makka gaba ɗaya ba malami cikin su. Malaman su ne Ahlul Kitabi, kuma ba su koya ma dangin shi, ƴan uwan shi, ba su koya musu rubutu ko karatu ba. To ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka wayi gari yana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Yana karanta waɗannan, ina ya samu wannan? Daga ikon Allah ne. Don babu wanda ya karantar da shi, kuma da wuya mutum ya ɗauki karatu dare guda, yau a koya ma, gobe ka tashi kana karatu. A ce yau ne ka fara shiga makaranta kuma gobe a jika kana karatu, yana da wahala. Dan karatu wahala ke gare shi, sai ka yi ta nunawa, jibi ma ba za ka iya karanta shi ba. In ka zo wurin malam ma biya shi daga bakinka na tarawa, wale ka tashi cikin mutane ka ce karatu za kai. Yau ka fara zuwa makaranta kuma gobe ka ce malam da Allah bani in ja sallah. Haka ba yiwa. Ko yana yiwa? Dole sai ka goge, sai ka nuna karatun ya zama jikinka, sai ka kware. Kai kadai ma sai ka ji karatun ba ka yin shi, ballantana gaban mutane. Da an tara wa mutane ka kalli fuskokinsu shi kenan, sai ka ce sadakallahu azim, an gama karatu shi kenan. To annabi sallallahu alaihi wasallam aka waye gari kawai ya tashi yana cewa jama'a ku ba Allah, ku bauta ma Allah shi kare, yana karanta Qur'ani. Ba san wannan dalili ne da yake nuna cewa ba shi ne ya abun ba, yi mashi akai, waye mai Allah? Wa zalika mithlu sifati Muhammadin fi kutubihim. Wannan kuma kamar bayanin siffan shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin littattafansu. Yadda yake rubuta a cikin littattafansu Allah ya faɗi siffofin shi, haka manzo Allah yake gai cikin Qur'ani. Kaga dai bai karanta littattafan nasu ba.
In ya karanta, wa ya karanta mashi, wa ya koya mai, kuma ina littafin yake cikin garin Makka, ina Taura take? Garin Makka ba garin littafin Taura ba ne. Ba littafi ko ne cikin garin Makka, babu Linjila cikin garin Makka. Domin littattafai na ainihin Taura da Linjila suna can ƙasashen Bani Isra'ila. Cikin garin Makka babu wanda ya karanta su, babu wanda ya mallake su. Ballantana a ce shi ya koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wujudil bashair bihi fi kutubihim, da kuma samun albishir da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan su. Duk manzo Allah yana karantawa a cikin Alqur'ani, yake bayanin abin da ke cikin Attaura da Linjila na ainihin albishir da Allah subhanahu wataala ya da zuwan shi. Wa bayanu ayatin rajmi, da kuma bayanin aya ta jifa. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya warjumuhum albatta nakalan min Allah, Allahu azizun Hakim. Wannan aya ce cikin littattafan su, cikin Taura akwai ta. Manzala yana karanta ta, Allah ne ya karanta mai ita, yayi ko Jibril ya koya mai ita, kuma ya karanta musu suna ji. Wannan ya nuna cewa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce babba. Wa nawi zalika, da ire-iren wannan. Muna ganewa ko? To duk zuwa Alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi yana nuna cewa lalle Alqur'ani saukakken littafi ne daga wurin Allah, kuma Allah ya bashi dai ya zamanto mu'jiza gare shi, kuma cikin shi akwai abubuwa na ban mamaki masu tarin yawa. Alqur'ani amsaluhu ibar wa kulluhu ajabun. Misalan Alqur'ani abin lura ne, kuma dukkan shi Alqur'ani yana kayatarwa, yana ba da mamaki. Mutane da yawa, masanan kimiyya da fasaha da yawa, in suka ji ayoyin Alkur'ani suna magana iliminsu, ilimin da suke takama da shi, in suka ji Ƙur'ani na faɗi sai su yi mamaki, sai su ce a'a, wannan ba Alkur'ani ba ne. Sai an gwada musu, in aka ba su fassarar ayoyin na Alkur'ani da Turanci, da wuya wani zai tsaya yana yaban Alkur'ani, daga ran nan ba ya ƙara suka shi. Wani kuma ya ce ya ma runguma addinin gaba ɗaya, ya yarda da shi, ya yi imani da shi, kuma so yake ya koya, ya ma yi ma addinin Musulunci mai aiki. Saboda mi? Alkur'ani cikin ilimin nashi na kimiyya ko na fasaha ya ma faɗa abin da shi bai taɓa sanin shi ba. Saboda Alkur'ani mu'jiza ce babba. Ba ga aljannu ba, ba su yi wata wata ba, ko da suka ji kawai suna jin Alkur'ani kawai, washe gari suka dawo cikin mutane suna wa'azi. Kai, mu mun ji Alkur'ani, inna samina qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Suka zo suna tawazi da Alkur'ani mai girma saboda ƙarfin tasirin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce wa ya'fu an kathir, kuma yana yafewa ma daga abubuwa da yawa. Ay yatruku bayana ma la taqtadihi alhikma, yana barin bayanin abin da hikima bata hukunta a faɗe shi ba. Ka san ba komai ake faɗi ba, saboda hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba komai za ya faɗi ba. Wani abin ya san shi amma ba a buƙatar faɗi. Mutum ɗan adam in kana so ka ƙure shi, ba wai sai ka yi ta zubo mai hujjoji ba, hujja ɗaya biyu ta isa. Don ba so ake ka ci mutuncin shi ka wulaƙanta shi ba, so ake ya gane gaskiyar da ke wurinka. Kuma ba mu da irin wannan, sai mun ƙure gaba ɗaya sai ya rena kanshi, sai kaga ya zama abin tausayi. Ko ba haka ake so ba, so ake mutum ya lakanta ba, so ake mutum ya gane gaskiya. Yawa, in ka gane, in ka nuna mai gaskiya ɗin nan da dalili ɗaya ko biya isa, ba sai ka kure shi ba, sai ya kai ba iya magana ba. Dalili da ka bashi na farko ya yarda, na biyu ma yarda, na uku to a tsaya haka nan. Kana ga Allah ya ce wa yafu an kathir. Manzo Allah yana bayanin da yawa daga cikin abubuwan da suka ɓoye, dan ma yana ƙyale wasu da yawa, kuma yana ƙyale saboda ba a buƙata faɗin su, ba komai ake buƙata ba. Yawa, abin da ake rikici da jayayya akan shi sai a faɗe shi, a faɗi dalilin shi. In ka gane shi kenan, kuma ka gane ka ƙi yarda, to kai ka sani. Abin da ake so da ya dama mutum ya gane gaskiya kuma ya aiki da ita. Ba so ake a ci mutuncin ka ba, a wulaƙanta ka, a tirsasa ka, ka rena kanka, koma ba komi ba. Ka zo tattauna da ɗan uwanka ɗan adam gaban mutane haka, shikenan ka tashi wulakantacce ana ma dariya, ba haka ake so ba. Wulakanci baya da kyau.
Baka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani wuri ma game da rayuwar iyalin shi, rayuwar iyalin shi da Allah ya ce wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwaji haditha falamma naba'at bi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Lokacin da Allah ya faɗa mai abin da ya faru, sirrin da ya da matar shi ta je ta gai, to sai Allah subhanahu wataala ya sanar da manzo Allah cewa sirrin da aka yi ta je ta faɗi. To da Allah ya sanar da shi sai manzo Allah ya kira ta ya gaya mata kaɗan daga ciki, saura kuma ya ƙyale. Malamai suka ce kenan nan ma yana nuna cewa idan ka kama matarka da laifi, to wannan laifin shi ya kamata ku yi magana, ba kuma ka ce dama ran nan kin yi kaza, dama ran nan na yanzu, tunda saboda shi asiri ya toni, to a tsaya kan shi. Ita ma haka nan, ita ma in ya mata laifi, wannan laifin sai a tsaya nan, kar ta ce dama ka tara su. Ka san mata, in an samu namiji mai tsegumi, shi ma irin su, shi ma sai kaga ya riƙe, ce dama kin tara min laifi, kin yi kaza, kin yi kaza, ke dama an ce mana kaza, an ce mana kaza. To abin da ake so, wato abokan zama ma'aurata su zan kiyafe ma junansu. In wani asiri ya tona, wannan asirin sai a tsaya kan shi kawai, domin tone-tone ba ya da kyawu, sai zan magana banza. Zakara ya tono mi kuka yankan shi, yana tone-tone tono ka ce magana banza kenan. Yana tone-tone ya jawo makan shi yanka kawai. To tone-tone ba ya da kyawu, amma wannan laifin tun da yanzu kowa yana riƙe da shi, shikenan. Allah ya samu dace. Qad ja'akum min Allahi nurun. Allah ta'ala ya ce wani haske ya zo muku daga Allah subhanahu wataala, wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani mai girma. Yustada'u bihi, ana neman haske da alqur'ani, fi zulumatil jahala, a cikin dufai na jahilci, wa imayati dalala, da kuma makanta ta bacewa. Duk lokacin da mutum ya shiga duhun jahilci, to alqur'ani na hiddo shi daga wannan duhun. Duk lokacin da mutum ya makance makanta irin tabatan kai, to alqur'ani na maido ka bisa hanya. Ka karanta alqur'ani sai ka yi ilimi, ka karanta alqur'ani sai ka samu hasken rayuwa, sai ka samu ɗaukaka. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Alqur'ani babban littafi ne wanda duk yana samu maka wannan abubuwan. Qur'ani shine ba in ka tashi kana karatun shi kamar kana hira da Allah subhanahu wataala, domin magana Allah ce kake karantawa. Wa khairu jalisin la yumallu hadithu. Alqur'ani shine mafi alherin abokin zaman da ba a kosawa da shi, ba a kosawa da mi da zancen shi. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Maimaita karatun alqur'ani yana sa mai maimaita karatun shi ya ƙara haske, ya ƙara kwalliya, ya ƙara ado wurin Allah, ya ƙara maka kyawu. Jama'a, mu zan yawan karatun alqur'ani mai girma, kan mu zamanto cikin mutanen da Allah ta'ala ya ce wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Kaga mutun yayi sati bai karanta qur'ani ba, sati co wa wannan mai dan rangwame ne, bayan satin sai ya karanta. Mai dan sauƙi sauƙi ne wannan. Wani yayi wata, shi ma mai saukin ne. Wani ya shekara, shi ma mai sauƙi ne. Tunda akwai wanda shi kwata-kwata cikin lissafin shi ba karatun Qur'ani, babu shi. Shekara nawa za a dawo babu. Kawai shi kenan, Qur'ani na malamai ne, je su yi ta yi su samu albarka. Allah ya kiyaye. Wa kitabun mubin, sa'annan kuma littafi bayyananne ya zo maku, likulli ma yahtaju al-khalqu ilayhi, ma'ana littafi ne da yake bayanin dukkan abin da halittan Allah ta'ala suke buƙata zuwa gare shi, min umuri dini, na al'amuran addinin su gaba ɗaya. Duk abin da kake so yana cikin Qur'ani. Wa duniyahu, duk abin da kake so na duniya ka yana cikin Qur'ani. Babu wani alkhairi wanda kake buƙata zuwa gare shi ba ce alqur'ani sai da ya haska ma yadda zaka neman shi. Babu wani sharri da zaka guje ma face sai da alqur'ani ya tsawatar da kai daga wannan sharrin. Duk abin da mutane ke buƙata a cikin Ka san Allah subhanahu wataala, wane ne Allah subhanahu wataala? Allah da ya halicce ka. Cikin Alkur'ani akwai wannan. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamar wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah mahaliccin ku shine wanda ya sama ya ƙasa a cikin kwana nawa? Kwana 6, sa'an nan ya ɗaukaka kan al'arshi. Kuma Allah ta'ala ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai dai shi, wanda yake rayayye, wanda rayuwar shi ba ta karewa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake akan ƙasa mai karewa ne, amma Allah yana nan. Saboda haka Allah rayuwar shi ba irin rayuwarka bace. Alqayyum kuma Allah shine wanda yake tsaye da zatin shi kuma yana tsaye saboda ku. Ya tsaya da kanshi kuma yana tsaye da ku. Saboda tsayuwar shi Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ma'ana dai kana son ka san Allah, to Allah ta'ala ya bayyana maka yadda Allah yake cikin Qur'ani. Ya rage gare ka ka yarda ko ka yarda. Wa asma'ihi, kamar sanin sunayen Allah subhanahu wataala, ga sunan barkatai da yawa ayoyin Alqur'ani Allah yana cika su da sunan shi. Wa huwal aliyyul azim wa huwas samiul basir innahu kana aliman hakima. Ga yanan da yawa, ga yanan ƙarshen suratul hashr, wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. To in kana son ka san sunayen Allah subhanahu wataala masu dimbin yawa, to ka karanta Alqur'ani zaka same su ga sunan. Kaga wannan da abubuwa ne da muke buƙata mi a cikin addinin mu. Wannan abu ne da ya shafi addinin mu, san Allah wanda ya halicce mu, wanda muke bauta mu, mu san sunayen shi. Kan mu yarda a ce ba mu san sunayen Allah ba, a ce kana musulmi ba ka yi zana sunan Allah 10, amma kana yi zana sunayen 'yan ƙwallon Barcelona gaba ɗayansu, ko ba haka ba? Hada abin nan kwaci ɗinsu ma duka na iya faɗin sunan shi. Kai kana iya faɗin garuruwan ma waɗannan juwar ɗin guda sha wani abu duk kana iya faɗin kowa da garinsu, haka kawai ba gare ba sani. Sunayen Allah baka sani ba, baka san 10 ba. Sunan Allah mahaliccinka wanda shi ya kawo ka duniya, shi ke ciyar da kai, shi ke shayar da kai, shi ke baka duk abin da kake samu daga wurin Allah ne. Amma mi baka san sunayen shi ba, ƙwara 10. To na an ce 100 ba daidai nan sai ka san su. To ba Barcelona ba kadai, na Real Madrid ma ka sani, na Chelsea ka sani, na Manchester ka sani, na wane ne, na duk ka sani. To kuma in Coupe du Monde ta zo, ka san na Brazil, ka san na France, ka san na Ingila, ka san na Belgium, ka san na Spain, ka san na ina ne, duk ka sani. Haka kawai ba garra ba sabai, ba abin da ya haɗa ka da su. Amma dai sai ka riƙe. To tun da ka sa kanka wannan wahalar duniyan, ka sa kanka kuma wahalar riƙe sunayen Allah guda 10. Dan Allah ka gyara rayuwarka, kakka yarda ka mutu a ce baka riƙe sunayen Allah kwara 10 ba. Kana sallah, kana azumi, watakila kana ta ya umara. Ka ga mutum duk wata 3 ko wata 4 sai ya je umara, amma an ka tare shi bakin kofan Ka'aba ka ce sai ka gaya mana sunayen Allah 10, in ba haka ba shaƙi kaza ne. Gashi umara, ka diba ƙoƙarin da yake, ka biya kuɗi wajen miliyan 1 ka je ka dawo. Da Allah kana da wannan ƙoƙarin na ibada, amma baka da ƙoƙarin riƙe sunayen Allah. To ina sunayen annabawa dada? Ina sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka riƙe biyar cikin su. Wannan da aiki ne mai sauƙi. Me yasa? Saboda waɗancan ya kai ka riƙe su. Wato damuwarka da wasanni na rayuwar duniya ya yi muhimmanci wurinka da ka damu da Allah subhanahu wataala da manzon shi. Shi kuma Allah ka san shine babban masoyinka. Manzo Allah shine babban masoyinka bayan Allah. To.
To ina kuma littafin ka na Alkur'ani ya ce shi ma ka riƙe sunayen shi guda biyar. Aiki aiki ne fa. Kuma wannan da abu ne da ya zama dole sai mun yi. Ina abokan manzo Allah, almajiran shi waɗanda suka yi zama da shi? Kalibobin nan guda huɗu. Yanzu ka ce ma mutane musulmi masallata ka tara bakin kowa su haɗe su, duk wanda za a yi ta sai ya faɗi, in ba haka bai koma cike ya zanna. Sai dai ya zanna. Saboda Allah jama'a. Kuma waɗannan abubuwan su ne addinin mu fa, su ne waɗanda in muka mutu za su amfane mu, su ne aikin da za mu yi. Muna da rai za mu aiki, ba sai mun mutu ba. Mun mutu ba mu yi aiki ba, wanda zai mana aiki shikenan. Sai abin da ka shibka fa shine za ka girba cikin kabarinka, shine za ka tashi ranar alkiyama tare da shi. Mu gyara ta yamma jama'a, Allah ya samu dace. Wasifati, da kuma siffofin Allah. Shi ma addini ne musan siffofin Allah. Siffofin Allah su ne waɗanda suke cikin sunayen Allah, wa af'alihi, da kuma ayyukan Allah. Yanzu shi ma ayyukan Allah, in ka ce mutum ya faɗi biyu ko uku ciki, sai ka ga mutum bai ma san me za ya cewa ba. Aikin Allah cikin shi akwai mi? Akwai kashewa, akwai rayawa, akwai ba da arziki, akwai halitta. Duk ayyuka ne na Allah. To ka riƙe ko guda ɗaya, da an ce mai aiki Allah ka ce rayawa, shikenan. Wa min al-ilmi, sa'an nan kuma alqur'ani yana bayanin abubuwa na ilimi na sani, bi ahkamin shari'a, game da hukunce-hukuncen alqur'ani na shari'a, wa ahkamil jazaiyya, da kuma hukunce-hukuncen Allah subhanahu wataala na sakamako. Hukunce-hukuncen shari'a su ne kamar sallah, kamar azumi, yadda za a yi su, kamar zakka, kamar umara, kamar zamantakewa, zama da iyaye, zama da iyali, zama da ɗiya, zama da makwabta, kamar aure, kamar saki, kamar cinikayya, kamar ba da jingina. Waɗannan hukunce-hukunce ne na shari'a. Akwai kuma hukunce-hukunce na sakayya, cewa duk wanda ya mai kyau ga abin da Allah zai mashi, duk wanda ya mara kyau ga abin da Allah zai mashi. Duk cikin Alkur'ani akwai waɗannan bayanan. Allah kara mana imani da Alkur'ani. Thumma zakara, sannan Allah ta'ala ya faɗi manin ladhi yahtadi bi hadha alquran, wane ne wanda yake shiriwa da Alkur'ani, wa ma huwa sababu, kuma menene dalili, menene mafari, alladhi min al'abdi, wanda yake hitawa daga wurin bawa, li husuli zalika, domin samun shiriya din. Wa ke shirya da Alkur'ani? Sannan kuma menene za ka yi wanda za ka samu shirya ta Alkur'ani? Faƙali, sai Allah ta'ala ce ya dibihi Allah, da Alkur'ani ne Allah yake shiryar da manittaba'a ridwanahu, wanda ya bi yardan Allah subhanahu wataala, subulas salami, hanyoyin musulunci, hanyoyin aminci da zaman lafiya, hanyoyin kwanciyar hankali, ma'ana hanyoyin addinin gaba ɗaya. Ayyadi bihi, da Alkur'ani ne yake shirya manishtahada, wanda ya ba da ƙoƙari. Sai kai ƙoƙari ko walladina jahadu fina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Allah ya ce waɗanda suka yi ƙoƙari saboda mu, lalle sai mun shiryar da su hanyoyinmu, kuma ku sani cewa lalle Allah ta'ala yana tare da masu kyautatawa. Raka sai ka tashi, sai ka yi ƙoƙari. Jaza'an bima kanu ya'maluna ne, ko ba haka ba? Yawwa, kamar kuɗi ne, ba za ka same su ba sai ka neme su. Kamar ilimi ne, ba za ka same shi ba sai ka nema. Kamar aure, ba za ka samu mace aure ba sai ka tashi ka nema. Kai ta jira, kai ta jira, Allah kawo ya sadaka. Ya za ta zawa. Dole sai ka tashi ka nema. Dijin nauyinka, dijin kunyarka, dole dai yawa sai ka je ka nema aure, sannan za ka samu. Kamar haihuwa ce, ba ka yi aure ba za ka haihu. To haka ba za ka shiryu ba sai ka tashi tsaye, sai ka nemi shirya ɗin. Wa harasa ala bulughi mardatillah, sai mutum yayi kwaɗayi akan cimma yardan Allah subhanahu wataala. Wa sara qasduhu hasana, kuma mutum ya zamanto manufar shi mai kyau ce. Kana da manufa mai kyau game da duk abin da kake yi.
Zuwa makarantar da kake zuwa, masallaci, zuwa wurin wa'azi, manufarka mai kyau ce. Haka ya kamata musulmi ya zamanto manufar shi shine sa addinin. Ba wata manufa gare ka ba. Wani yana iya zuwa makaranta ce tunda dai ba ni da komai bare in tafi. Maganin dai kayan zanna ba, a'a, ka tai dan ka samu lada kuma dan ka samu shiriya, dan ka saurari addinin ka ka ƙara gane shi, kuma ka tai dan Allah ya biya ka. Wani yana iya tafiya saboda mi? Saboda dare da ya tashi neman wani makami a ce yana zuwa makaranta, shi manufar shi kenan. To ba a duk waɗannan manufofin na banza ne. Addinin musulunci ba a neman duniya da shi, ya yi ƙarhin duniya. Duniya kaskantacciya ce, wala baka ga mutane ga sanan da ita ba, ba ruwansu da Allah. To kuma kai sai ka zo ta addinin zaka samunta, saboda ka rena addinin ka. Ka sani cewa duk lokacin da ka nemi aikin addini da duniya, to baka da komai wurin Allah subhanahu wataala. Man bihi yabtaghi dunya falaysa lahu yawm alqiyamati min hadhin wala qasam. Baka da rabon komai, baka da rabo wurin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ce man kana yuridu al'ajila ajanna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda yake neman duniya mai saurin karewa da aikin lahira, Allah ya ce za mu gaugauta mai abin da muka ga dama. Aikin addini ya wuce a nemi duniya da shi, sai dai a nemi aljanna da shi. Idan haka dole manufan mutum ta zamanto tana da kyawu. Idan mutum ya yi haka, to Allah ta'ala zai shirye da shi subulas salam, hanyoyin shirya, allati tusallimu sahibaha min al'azab, wadda za ta kuɓutar da mai ita daga azaba, wa tusiluhu, kuma ta isar da mutum ila daris salam, ya zuwa gidan zaman lafiya, gidan aljanna. Ba a fada aljanna, ba tashin hankali, ba fitina, ba fada, ba kiyayya, ba keta, ba kashin haushin kowa aljanna, saboda tsananin zaman lafiya aljanna. Wa nazana ma fi sudurin min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Saboda haka aljanna gidan zaman lafiya ne. Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah ya ce aljanna gidan zaman lafiya ne, ta tabbata ga waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, kuma Allah shine majibincin su. Saboda abin da suka aikata Allah zai ba su aljanna gidan zaman lafiya. Saboda haka idan ka yi ƙoƙari don Allah subhanahu wataala, to Allah ta'ala zai nuna maka hanyoyin zaman lafiya waɗanda za su kuɓutar da kai daga samun azaba duniya da lahira. Sa'annan kuma za su isar da kai ranar alkiyama zuwa gidan zaman lafiya, gidan aljanna. Wa huwa al-ilmu bil haqq, shine sanin gaskiya, wal amalu bihi, da kuma yin aiki da gaskiya. Menene hanyoyin gaskiya din? Shine ka san gaskiya. Hanyoyin zaman lafiya, ka san gaskiya kuma ka yi aiki da ita. Ita gaskiya ana sanin ta ne ba dan kawai in riƙe ta ga kaina ba, dan in hito da ita in yi aiki da ita. A wurin bature, a wurin masanin ilimin zamani, idan kana da ilimi cikin kanka bai hito kararrawa, aikin banza ka yi. Da dama ba ka yi ba da yayi. Ko ba haka ba ne? Wa khairun, wani malami ya ce wa khairun minka allau jahilta. Da ma ka zama jahili da yafi alheri. Wanda yake da ilimi, ilimin baya bayyana, to gara jahili da shi. Shi ilimi da ma ana neman shi ne don a yi wani abu, ba don a yado ba kawai. Ka samu jibgege riga ka sa kawai. In kai dai ilimin zamani ne, ka samu karabet ka ɗaura ka mace kai ta zufa, ba mai karuwa da iliminka. Ba don haka aka yi wa aka shiga ka koya mutane karatu, ka sanar da su abin da ka sani, shine amfanin karatu. In kuma na hito a yi aiki ne a sarrafa wasu abubuwa, kai ma ka hito ka sarrafa, ka karar da al'umma. To haka shi ma ilimin addinin musulunci ana yin shi ne don ka iya tsarki, ka iya arwalla, ka iya tsarkin zuciya, ka iya tsarkin gaɓoɓinka, ka iya tsarkin bakinka. Duk ana yin ilimin addini ne domin wannan. Ba wani yin shi ne kawai don shi kenan na sani ba. In na zo sallah, sallar da na karanta daban wadda nake daban. To kaga ai an yi ba ai ba kenan. In na zo tsarki haka nan, zan tashi bawali na ɗasa cikin jikina ban wanke ba, kawai shi kenan. Ai ni masani ne, na iya, ba wani abu.
Kayan gidanku ne, kayan Allah ne. Allah ba zai karɓa gare ka ba sai kayi ma yadda Allah subhanahu wataala ya ce kai mashi. Ijmalan wa tafsilan, dunkulewa da rarrabewa. Ma'ana ka san ilimi a dunkule kuma ka san ilimi rarrabe. Abinda yake buƙata a dunkule ka bar shi a dunkule, wanda yake buƙata a warware shi ka warware shi, ka san shi a warware dalla dalla. Wa yukhrijuhum, kuma Allah subhanahu wataala zai fitar da su min zulumatil kufri, daga dufai na kafirci. Kafirci duhu ne kuma ba ɗaya ba. Wal bid'a, da kuma ainihin dufai na bid'a, kirkiran abin da baya cikin addinin musulunci, wanda baya da asali a cikin addinin musulunci, wanda Allah bai ce ai, manzo Allah bai ce ai ba. Wal ma'siya, da kuma dufai na sabon Allah. Sabon Allah ma duhu ne, babu haske a cikin shi. Wal jahli, da kuma jahilci, shi ma jahilci duhu ne. Wal ghaflati, da kuma rabkana. Duk waɗannan dufai ne. Ka rabkana, ga ka san abu amma ka shagalta daga barin shi, saboda mi? Kana ganin baka da wata buƙata gare shi. Ko gafala kenan. Ka zo wurin bacci kawai ka kwanta kamar dabba, kawai ka kwancinka, ba za ka yi alwala ba, ba za ka yi zikirin Allah ba, ka kwanta haka nan kuma ka tashi haka nan, kuma ka san ana yi kuma ka iya, kawai ka kwancinka, kuma babu wani dalili da ya hana ka. Rabkana kenan. Ka tashi da saba ka addu'a, za ka yi ta daga gida ba addu'a, za ka shiga gida ba addu'a, za ka shiga kasuwa, za ka fita ba addu'a, ka zo ka wuce mutane ba ka gaida su, duk rabkana ce. Duka Allah ta'ala ce wala takun minal ghafilin, kada ka zamanto daga cikin waɗanda suka rabkana, sun san abin amma mi sun bar aiki da shi. Ila nuril ina zuwa ila nuril imani was sunna, zai fitar da su daga dufai na waɗannan abubuwa ya zuwa hasken imani da sunna, wa ta'ati wal ilm, da kuma hasken da'a ga Allah da manzon shi, da kuma hasken ilimi, wa dhikr, ya kuma hasken ambatan Allah. Wa kullu hadhihi hidayah bi idnillah, dukkan wannan shirye za ta tabbata ne da izinin Allah subhanahu wataala. Alladhi ma sha'a kana, Allah wanda in ya so abu sai ya kasance, wa ma lam yasha lam yakun, in kuma Allah bai so abu ba, ba yadda zai kasancewa. Wa yahdi ila siratin mustaqim, kuma yana shirye da su zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya. Allah ya sanya mu cikin irinsu. Allah ya kare mu daga sabanin irinsu. Wallahu ta'ala alam. Kira sallah. To bayan haka sai Allah subhanahu wataala kuma ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Allah ta'ala ya ce lalle waɗanda suka ce lalle Allah ta'ala shine Almasihu dan Maryam. Allah ya ce waɗannan kafirai ne, sun kafirta da wannan magana da suka yi. Qul faman yamliku min Allahi shay'an, Allah ta'ala ya ce ka gaya musu wane ne wanda ya mallaki wani abu daga Allah. In arada an yulika almasih ibn maryama, idan Allah ta'ala ya nufi ya halakar da masihu dan Maryam, wa ummuhu da mahaifiyar shi, man fil ardi jami'a, da wanda yake cikin ƙasa baki ɗaya. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha. Kuma abin da ke tsakanin a halittar mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai da tsakanin su duka na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so ya halitta. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wataala mai iko ne a bisa dukkan komi. Lamma zakara ta'ala, malam ya ce yayin da Allah ya faɗi akhdhal mithaq, karɓan alkawari da yi alalil kitabai ne akan mabuta littafi guda biyu, wa annahum lam yaqumu bihi, cewa lalle su ba su tashi tsaye da wannan alkawarin da suka yi da Allah ba, bal naqaduhu, warware alkawarin suka yi. Zakara aqwalahum ash-shani'a, bayan haka sai Allah ya faɗi mugayen maganganun da suka yi kuma. Ba zakara qaulan nasara, sai Allah ya faɗi maganar nasara, alqaul alladhi ma qalahu ahadun ghayruhu, maganar da tunda ake babu wanda ya taba faɗin irin ta in ba su ba, su ne farkon wanda ya faɗi wannan magana. Bi anna Allah huwa al-masih ibn maryam, cewa Allah dai wanda ake bauta to shine masihu dan maryam. Kaga wannan magana su suka fara faɗin ta. Wa wajhu shubhatihim, Dalilin shubharsu suka faɗi wannan magana cewa annahu shi Annabi Isa wulida min ghairi abin, wai an haife shi ba uba, shi yasa. Fa taqadu fihi, sai suka kudirce a cikin Annabi Isa da al-i'tiqad al-batila, wannan kudircewa wadda take muguwa. Ma anna Hawwa nadhiruhu, tare da cewa Hawwa mata Annabi Adam irin shi ce ai. Shi an haife shi ba uba, ita kuma an haife ta ba uwa. Ita namiji ne ya haife ta, ita ubanta namiji ne shi kadai kawai, kamar yadda shi ma mahaifiyar shi ita kadai ce uwar shi kuma ita ce uban shi. Khuliqat bila um, domin ita Hawwa an haife ta babu uwa. Wa Adamu aula minhu, to kuma Annabi Adam ma yafi Annabi Isa dacewa da wannan maganar da suka yi. Me yasa? Khuliqa bila abin wala ummin, an haife shi ba uba ba uwa. Hau, shi baya da uwa baya da uba. To shi wane ne baban shi kuma wace ce mahaifiyar shi? Ka taba jin baban shi? Sai dai mu a ce mana bani Adama, ya ibn Adam, ya kai dan Adam, amma shi Adam sai dai a kira shi da Adamu. Fa hal dawo fihi mal ilahiyya, to dan mi ba su yi kirarin allanci ba a cikin Annabi Adam da koma ta Hawwa, kamar da Hawwa fil Masih, kamar yadda suka yi kirarin allanci din a cikin Annabi Isa Almasihu. Badalla malai sai nuna ala anna qawluhum, akan cewa lalle magana su ittiba'u hawan, bin son zuciya ne kawai, min ghairi burhanin, ba tare da wani dalili ba, wala shubha, kuma babu ma shubha a ciki. Domin shubha da suka kawo, to akwai wadda ta fi ta ƙarfi a cikin Annabi Adam. Faradallahu alaihim, sai Allah ta'ala ya maida masu martani bi adillatin aqliyatin wadiha, da dalilai na hankali bayyanannu. Fa qala, sai Allah ta'ala ya ce qul faman yamliku min Allah shay'an, kace musu wane ne wanda yake mallaka wani abu daga Allah, in arada, in Allah ya nufi an yulika almasih ibn Maryama, ya halakar da Almasih dan Maryam, wa ummuhu, da mahaifiyar shi, wa man fil ardi jami'a, da wanda ke cikin duniya gaba ɗaya. Idan Allah ta'ala ya so ya halaka su, wane ne wanda ya sai ya hana? Fa idza kana almadhkuruna, idan waɗanda aka faɗa ɗin nan, Annabi Isa da mahaifiyar shi, sun zamanto lamtina indahum yamna'uhum, babu kiyawa a wurin su wadda za ta hana su, law arada Allahu an yuhlikahum, in Allah ya so ya halaka su, wala qudrata lahum, kuma babu iko gare su, ala zalika, akan wannan. Dalla, to wannan yayi nuni ala butlani ilahiyyati man la yamtani min al-ihlak, akan ainihi bacewan allancin wanda bai iya hana kanshi daga halaka. Ko ba haka ba? Annabi Isa alayhi salam ya rasu, rasuwar da ta dace da girman shi, ko Allah ya ɗauke shi, ko ba haka ba? Allah ya ɗauke shi, bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa ya ɗauke shi? Allah. Kaga shi ba Allah ba ne. Wala fi quwwatihi shay'un min al-fikak, kuma cikin ƙarfin shi babu wani abu na kwancewa, na silbewa ya ƙwace ma Allah subhanahu wataala, babu. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Ighasatul Lahfani ya ce ya kulla wani babe, baban magana cewa Annabi Isa alayhi salam Allah ne ba gaskiya ba ne. Yace au badal masihi lana su'alun, kai ku masu bauta Yesu Almasihu, muna da tambaya, nuridu jawabahu mimman wa'ahu, muna neman jawabin shi daga wanda ya gane jawab amsai, wanda ya gane tambaya. Idza mata ilahu bi sun'i qaumin, idan Allah ya mutu da aikin wasu mutane, amma tuhu, su mutane su suka kashe Allah, fa hal hada ilahu? Ce anya ka wannan Allah gaskiya ne? Allah ya mutu, to wa zai riƙe duniya? Wa in sakhita alladhi fa'aluhu fihi, idan kuma abin da suka aikata ya bata mashi rai, shin sun sami yarda shi ne daga baya koya akai? Yace wani Allah ne ya zama cikin ciki, cikin fitsari da bawali, ya bawali ya bayan gari wata 9, a lokacin wa ke riƙe da duniya? Shi yana can cikin ciki. Saboda Annabi Isa alayhi salam ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Wa min al-adillati, Kuma daga cikin dalilan da suke nuna cewa ba gaskiya ba ne, anna lillahi wahdahu mulku samawati wal ard, mulkin samai bakwai da kasai bakwai na Allah ne shi kadai, bai da abokin tarayya. Ya tasarrafu fihim bi hukmihi al-kauni wa shar'i. Allah ta'ala yana yadda ya ga dama a cikin sammai bakwai da kasai bakwai da hukuncin shi na halitta da kuma hukuncin shi na shari'a, wal jazai, da kuma hukuncin shi na sakayya. Wa hum mamlukuna, su kuma samman bakwai da kasan bakwai da wanda ke tsakaninsu dukkan su mallaka Allah ne. Mudabbaruna, kuma Allah ne yake tahiyar da su. Ba hal yaliqu, shin ko ya dace an yakuna al mamlukul Abdul faqiru, wanda aka mallaka bawa mabukaci, ilahan, ya zamanto abun bauta, ma'budan, wanda ake bauta mashi, ganiyan, mawadaci, min kulli wajhin, ta kowace fuska? Yana yiwa a ce dan adam wanda Allah ya halitta kuma ya zamanto Allah, kuma ya wadatu ta ko'ina kamar yadda Allah ya wadatu ta ko'ina? Kasan shi Allah ya wadatu ta ko'ina, ba za ka taba samun wanda ya wadatu ta ko'ina ba. Duk mawadaci yana buƙata wurin babban mawadaci Allah. Duka duk wadatarka so kake Allah ya karo, cewa dai kake Allah ya karo, kuma nema kake. In ma baka yi imani da Allah ba, kai kafiri ne tantagarya, to kullun nema kake baka samu ba. Ba wanda ya taba samun duniya, kowa nema yake. Wanda kuɗin shi suna iya cika garin Maradi nema yake, har yanzu bai samu. To me zai da su? Saboda mi? Saboda ma mawadacin ba ne. Wadata ce ta suna, ba ta gaskiya bace. Kaga mutum malam da gida dubu, banda ma cikin kasarsa yana da gidaje ƙasashe barkatai, amma har yanzu ne ma yake. Insha Allah ta'ala tun da ma mawadaci ne, kuma shine yake ba kowa. Hadha min a'zamil mahal. Allah ya ce wannan yana daga mafi girma abin da bai yiwa a ce mahaluki ya zamanto abin bauta kuma mawadaci ta ko'ina. Wala wajha, kuma babu wani dalili listighrabihim, ga yin mamakin su, li khalqil masih, game da halittan Almasihu Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, min ghairi abin, ba tare da uba ba. Ba wani abun mamaki ba ne dan Allah ya halicce shi babu uba, domin halittar shi aka yi dai, kuma hikima ce ta Allah subhanahu wataala, domin a zamanin su ilimin likitanci yayi ƙarfi, an riga an ba da gaskiya da cewa babu yadda za a yi a samu ɗan ba ta hanyar mi ba uba ba, sai da uba sai da uwa. Sai Allah ya ce masu to ga bawa da na Annabi Isa ba da uba, kuma da shi kakku bari yayi rayuwa. Me yasa? Fa inna Allah yakhluqu ma yasha, domin Allah ta'ala yana halitta abin da yaso ya halitta. In sha'a, in Allah ya ga dama, sai halitta min abin wa ummin, daga uwa da uba, ka sa'iri bani adam, kamar sauran yan adam gaba ɗaya, kamar yadda duk muke muna da uwaye maza, muna da uwaye mata. Wa in sha, in Allah ya ga dama kuma, min abin bila ummin, sai Allah ya halicci mutum daga uba ba tare da uwa ba, kamar wa? Ka Hawwa, kamar Hawwa. Wa in sha, in Allah ya ga dama kuma, min ummin bila abin, sai ya halicci ɗa daga uwa babu uba, ka Isa, kama Annabi Isa. Allah ya khluqu ma yasha, mena mamaki kuma? Ai babu mamaki game da ikon Allah. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Misali Annabi Isa kamar misali Annabi Adam ne. Allah ya halice shi daga ƙasa, shi Annabi Adam. Sannan Allah ya ce mai ka zamanto Adam fa, sai ya zamanto Adam. Kaji yadda Isa ya zamanto da kalma daga Allah, wa kalimatin minhu ko, to haka shi ma Annabi Adam, haka mu ma dukkan mu. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka Allah subhanahu wataala yake. To in sha'a, in Allah ya ga dama kuma, min ghairi abin wala ummin, ka Adama, sai Allah ya halici ba uwa ba uban. Annabi Adam saboda haka baya da uwa kuma baya da uba. In ma za ka faɗo washi to ƙasa ce. To waye uban? Allah mai hikima. Da Allah ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, ai zamanto Annabi Adam cikin Alkur'ani Allah ya faɗe shi so 25, shi ma Annabi Isa haka nan.
Dukkan su kowa so 25 biyar. Kuma daidai inda Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Yadda annabi Isa yake haka annabi Adam yake, yadda aka bare so 25 haka shi ma aka bare so 25. Allah kara mana imani, ka sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya.